Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Ina wunin ku, ina gajiya, ya himma? To, Allah ya kare mu da wannan ciwo ta coronavirus gabaki ɗaya. Wannan bidiyon zan yi shi ne game da kamfanin MTN da Zain da sauran layukan da muke amfani da su a faɗin Najeriya gabaki ɗaya da kuma kamfanin Glo. A gaskiya kamfanin MTN da Glo da Zain, ya kamata ku duba talakawan Najeriya, ku duba mutanen Najeriya, ku duba al'umman da suke aiki da ku. A wannan zafin ya kamata kuma ku rage musu wani raɗaɗin. Na ɓangaren katin kira a ɗan rage, na ɓangaren data wani baya iya fita in ba wannan katin kiran nan ba da yake da shi da zai ɗan ziyarci mutane ta waya, babu hali. Wani kuma ɗan datar da yake da ita ta nan ne zai iya sanin, za ma iya sanin cewa ma yana nan. Ta nan yake ɗan sada zumuncin shi da sauran 'yan uwa. Amma yanzu za ka sa data ta 1000, yanzu ba ta wuce kwana 2 data ta ƙare, ko kuma 15 ko kuma 2000, gabaki ɗaya ta wuce kwana 2 ko 3. Ya kamata ku yi wa mutane sauƙin wannan al'amuran. Kada raɗaɗin coronavirus ya tarke mutane a gida kuma ku matsa mutane, ya zo ya kasance ma wayar ma ta gagari mutane riƙewa. Kamfanin MTN, wannan abun da ku nake maganan nan, da kuma kamfanin Zain, duk wani hanyar sadarwa gabaki ɗaya, wannan bidiyon ya shafe ku. Ku dubi 'yan Najeriya, ku taimaka wa 'yan Najeriya, ku agaza musu, ku rage musu kuɗin kira, ku rage musu kuɗin datar da suke amfani da shi. Duk da mun ji mai girma shugaba na ministan sadarwa shi ma ya yi ƙoƙari, Pantami ya yi magana a kai. To da Allah ku duba, in ba haka ba wallahi za mu yi muku addu'a.